Ya zo yana taɓa min hannu, yana ɗan ta yi min wasu 'yan romancing, sai ya ɗauke ni sai mu je hotel da shi. Tun daga nan ne har ciki ya zo ya shiga tsakanina. A sannan kuma ya tsayar min da karatuna. Tun ina SS2 ya ɓata min rayuwa ta har na zo na samu ciki.
Rufe ofis ɗi ne. Kin gano inda yake aiki?
A'a, a cikin mota ya bani. Shi kuma ya fita ya je.
A wacce ma'aikata je da kiya?
A Government House ya shiga.
Ta nan Gusau, jihar Zamfara?
Eh. Lokacin ni dai tun lokacin na gano dai cewa ni dai gaba ɗai ba ni jin ina son wani ɗan namiji in ba shi ba, sannan kuma ban ga abin da zai iya ce min in yi mishi ba. Ban mishi ba.
In na fahimce ki, tun lokacin da kika ci naman kajin.
Eh.
To kin ga wani abu ne, alamar wani abu ga naman koko ne?
Gaskiya da daddare ne. Da daddare ne, ban ma tsaya dubawa ba, amma dai ga yadda nake jin symptoms ɗina a jiki. Ni dai ina jin ba zan iya tsallake umarnin shi ba.
To daga lokacin sai mai biyo baya?
Sai ya zo yana dai ta jin ra'ayina. Na haihu, ina da yarinya ɗiya mace.
Yanzu shekarar ta nawa ko watan ta nawa?
Shekarar ta 8.
Yanzu haka?
Eh.
Na ji kin ce amana, ba ainihin mahaifanki ba ne?
Eh, ba mahaifana ba ne, ni marainiya ce, bani da uwa bani da uba.
Tun kina shekara nawa kin karasa su?
Tun ina ƴar ƙarama, ina da shekara 5, dan ban san bani da wayo lokacin haka na gaskiya. A can wurin dangin uba da uwa muka je can. Ya je ya yi komai, ya yi sayi rago, ya ma yarinya suna, ya bata suna Fatima. Sai ya nema man gida ya kai ni nan, ni kaɗai nake a cikin gidan. Sai yarinya ta. Muka ci gaba da zama da shi, sai mun tare da matar shi. Bai ma faɗa min zai zo da ita ba. Sai na gane su sun shigo. Har nake ce mata ta zauna mana anti. Ta ce ba zama ya kawo ta ba, ta zo ne ta tabbatar da gaskiya ne ko ƙarya ne abin da ya faɗa mata. To don haka nan ita wannan yarinya ya ce shi ba ɗiyar shi ba ce.
Bayan ya baki garin, tun da garin baki san kowa a cikin garin ba, kuma gidan gidan haya ne, ya rayuwarki ta kasance a nan?
Eh to, da yake gaskiya lokacin da ya ɗauko ni daga can garinmu ya kawo ni a nan garin, sai ya kai ni a wani gida da yake na da wani abokin shi a nan garin. Sai ya kai ni a nan wurin wani gida, wurin wani sarki ya ajiye ni na a nan muka sauka. To mun rabu gaskiya.
Me yasa kun ka rabu?
Gaskiya abin da ya sa muka rabu saboda matsalar yarinyar nan da na haifa. Ita ta sa muka rabu.
Shi la wasu kamar ki gori ko kuma shi saboda haka na ya ce maki ya rabu da ke saboda bai iya zama tare da ke kina tare da ɗaya wadda ba ta da uba na sunna?
Eh to.
A yanzu kasance ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ki da bai ko in ce yarinyar ki, kina ganin abun yi ne abbe da yi ko abbe da shi ko kuma dai kawai son rai ne ne?
Gaskiya yana da abun yi. Hasali ma babba ne. Babba ne a cikin wannan gwamnatin jihar Zamfara.
Wagga gwamnatin mai ci ko da ta wuce?
Wannan gwamnatin mai ci.
Alhamdulillahi, kawar bayanin da kaji ita Jamila ta yi magana a kai, wannan al'amari haka ne ya faru, kuma cikin iyawa Allah lokacin da ta shigar da kokenta a kai, mun yi ƙoƙari mun yi wato mai inviting na kiran shi wanda taka koki a kan shi din, kuma muka yi duk abin da ya kamata ya zama muka yi, ya tabbatar mana cewa lallai bai da musu akan cewa yariya ɗaya shi ce. Sun ɗan samu matsalar rashin contact ne tsakaninsu. Muka ce to yanzu gashi kuma kun dawo gabanmu, muka shirya da duk abin da ya kamata, muka sa shi da kanshi ya yi rubutu cewa bai da musu akan ɗiya tashi ce, in ma da ana tunanin cewa ba tashi bace ba, ya tabbatar mana cewa bai da musu akan ɗiya tashi ce.
Mun yi wannan da shi, rubuce ya rubuta mana, kuma akwai shaidun mutane baya ga rubutun. So amma abin mamaki, tare da alkawarin da muka yi da shi cewa to zai ci gaba da kulawa da ita da kulawa da harkar karatunta, to yanzu kusan wata 3 kawai bayan da ta yi a kai cewa ya babbata kuɗin nan ne, ya dawo kuma ya bari bai bata ɗin ba. To muka dai bi matakai wanda yake yanzu haka mun riga mun shirya matakai waɗanda muka ganin na doka da na shari'a, waɗanda mun tanade su, waɗanda za mu ɗauki duk matakin da muka ganin ya kamata mu ɗauka a kai, insha Allah za mu ɗauka a kai. Wanda yake mun ga tun farkon cikin issue ɗin akwai zalunci, akwai kuma ƙuduri na ci gaba da cutarwa da kuma tauye ta da kuma wato kawai bayanin da kokin bayanin ta riga ta gabatar na cewa ya tarwatsa mata rayuwa, wanda yake ummul haba'isin wannan abin ne yasa ya jefa yaren nan ta karatu. Kuma wancan abin ma da aka riga aka yi na bata mata rayuwa da yi, wanda yake tun tana SS2 ne, kusan in kai yi calculation ga shekarunta 24 zuwa yanzu, za ka kusan tana yan shekara 16 ne ya bata mata rayuwa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sunana Jamila Suleiman.
A ke asalin ina ce?
Ni asalin 'yar Birnin Kebbi ce, a Zuru Local Government.
A ga ki, ko in ce shekarun ki na farko?
Shekara ta 24.
Ga ki a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ya kawo ki nan ke da Azuru?
Eh, abin da ya kawo ni nan, mahaifina shi ke aiki a nan wurin garin Zamfara. Aiki ya kawo shi nan. Shi a sanadiyar nake zaune cikin garin Zamfara.
Aikin me mahaifinki kai?
Shi prison yard ne.
Ok, prison officer ne.
Eh.
A to ga kikin zo a ofishin ƙungiyar Human Rights Defenders a tana da ke nan cikin garin Gusau, me ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni, ya kawo complain ne akan wani bawan Allah da ya nakasa min rayuwata, ya yaudare ni, ya ɓata min rayuwata, ya yi min ciki a lokacin da nake 'yar ƙarama. A sannan kuma ya tsayar min da karatuna tun ina SS2, ya ɓata min rayuwata har na zo na samu ciki. Shine sanadiyar rashin karatuna.
A da ya make ya an kai make ciki, ya an kai kun haɗu shi, ɗan uwanki ne ko kuma dai a makwacin ku ne, ko kuma kila akwai wata dangantaka da ta shiga tsakanin ku da shi ya?
Ko ɗaya babu. Kawai mun haɗu ne da shi a nan kantin daji muka haɗu da shi. Shi ya zo banki, ni kuma ina tafiya ta a ƙasa. Shi yana ta wancan lane ɗin, ni kuma ina ta wannan lane ɗin. Sai ya U-turn ya juyo, sai ya zo yana ta min magana, yana ta jan ra'ayina. Ya tsaya a mota, sai ya ɗauke ni ya tafi da ni, ya ce in yi haƙuri zai je ya ruho ofis, sai ya kai ni anguwanmu. Sai na ce mai a'a, ya yi haƙuri ya dai kai ni anguwanmu tukuna kamun ya ruho ofis. Ya dai ce ya haɗa ni da Allah, ya ce min in yi haƙuri mu je. Na ce mai to ba komai idan ba zai daɗe ba. Sai muka je, ya ruho ofis, sai muka wuce muka je anguwanmu, ya aje ni, ya anshi namba ta. Tun daga nan muka fara communicating da shi.
A can da ya rufe ofis ɗi ne, kin gano inda yake aiki?
A'a, a cikin mota ya bani, shi kuma ya fita.
A wacce ma'aikata je da kiya?
A Government House ya shiga.
Ta nan Gusau, jihar Zamfara?
Eh.
Lokacin tun yaushe wannan abu ya faru?
Eh, tun 2014.
Wow, shekara 10 da na wuce.
Insha Allah.
To bayan kun hito daga Government House da tare da shi ya sai me kuma ya kasance?
Sai muka je ya kai ni anguwanmu, ya anshi namba ta, sai muka ci gaba da communicating da shi.
To da kun ka ci gaba communication da shi, ke ya nuna yana son ki ne ko kuma yana son ki ne aure ki?
Eh, ya nuna yana so na. Dan har ya zo ya yi min, ya yaudare ni da ya ce min zai aure ni. Sannan kuma ya ta jan ra'ayina, in ya zo yana bani kuɗi. In ya zo yana bani kuɗi, sannan kuma akwai ranar da ya sawo nama. Ban ma san nama ba ne ke ciki. Ya dai zo, sai ya zo da leda guda biyu, sai ya ce mini ga saƙo nan ya kawo mun. Sai na ce to wani irin saƙo ne? Ya ce in ɗauka. Sai na ɗauka, sai ya ce min a'a, ba wannan ledan ba, wannan ledan zan ɗauka. Sai na ce to shikenan, na gode. Na ɗauke shi muka je gida. Da na je gida na buɗe na ga naman kaza ne ma ciki, gasassen naman kaza. Sai muka ci. Muka ci, ni dai tun lokacin na gano dai cewa ni dai gaba ɗai ba ni jin ina son wani ɗan namiji in ba shi ba. Sannan kuma ban ga abin da zai iya ce min in yi mishi ba. Ban mishi ba.
In na fahimce ki, tun lokacin da kika ci naman kajin.
Eh.
To kin ga wani abu ne, alamar wani abu ga naman koko ne?
Ya zo yana taɓa min hannu, yana ɗan yi min wasu 'yan romancing, sai ya ɗauke ni sai mu je hotel da shi. Tun daga nan ne har ciki ya zo ya shiga tsakanina da shi. Ni kuma lokacin ina da ƙurciya. Dan ni ban ma san ina da ciki ba sai da 'yan gidanmu suka gano cewa ina da ciki, sai aka ɗauke ni aka maida ni a ƙauyenmu.
A lokacin da muke cikin, a ina ya zuwa da kiya?
Eh to, ya yi zuwa da ni hotel nan Dolido, kuma har da nan Karma. Mun yi zuwa.
To da lokacin da ka zuwa da kiya, ba ki jin komi garin ki?
Gaskiya ni ba na jin komai saboda akwai yarinta ciki.
To bayan ya maki ciki din, kun dawo an tabbatar da kina da ciki din, ya san ya maki ciki din ko bai sani ba?
Eh, na kira shi a waya, sai nake ce mai gashi gashi abin da ke faruwa. Tun daga lokacin sai ya rufe namba ta, ko na kira shi ban samu shi. Ni kuma ban san inda yake ba, ban san gidan shi ba, kuma ban san ma'aikatarsu ba. Dan ban san aikin da yake yi ba. Ban san ta ina zan fara ba saboda kuma abin ya zo min ne dab. Kawai an zo an ɗauke ni an maida ni gida. Kuma wuri ba kusa ba.
A can da an kamai da ki jihar Kebbi a Zuru, wurin wa an kamai da ke ya?
Wurin kakata, tsohuwa ce ta tsufa sosai.
To ita ta yi renon ciki hakkin ka haihu?
Eh.
Kin haihu ko kuma dai yanzu ya ake ciki?
Na haihu, ina da yarinya ɗiya mace.
Yanzu shekarar ta nawa ko watan ta nawa?
Shekarar ta 8.
Yanzu haka?
Eh.
To bayan kin haihu da wannan yarinya, ko in ce kin haihu wannan yarinya, shekara sai me ya kasance?
Eh to, sai ina da wani yayana da ke nan a Zamfara. Sai lokacin bai nan gida, da ya dawo sai yake ce min wai yake tambaya ina wance, sai aka ce aiko wance kaji kaji abin da ke faruwa da ita, amma an mai da ita gida. Sai ya ce to shi kenan. Sai ja mota ya je har can Zuru Local Government ya je ya ɗauko ni. Da ya dawo da ni nan sai yake ce ma uwayen bai kamata ba abin da suka yi mun, saboda ko ba komai sun ɗauko amana ta ne, tarbiyyata da komai yana hannunsu.
Na ji kin ce amana, ba ainihin mahaifanki ba ne?
Eh, ba mahaifana ba ne, ni marainiya ce, bani da uwa bani da uba.
Tun kina shekara nawa kin karasa su?
Tun ina ƴar ƙarama, ina da shekara 5, dan ban san bani da wayo lokacin haka na gaskiya.
Baki san in
A nan eh, su wa'annan su na tashi da su, su na san su, sai dai aka faɗa min uwaye na sun rasu. Uwa da uba duka sun rasu.
To da dawo da ke nan Gusau sai me ya kasance?
Da na dawo sai kawai na ci gaba da Neman ta ina zan fara, ta ina zan bi, in ga dai na nemo wannan bawan Allah saboda matsalolin da suka same ni, in magance matsalolin da suka same ni.
To ke yi nasarar nemo shi ko kuma ya?
Eh, tabbas na yi nasarar nemo shi don saboda na nemo shi har ya zo ya kawo kanshi har gida.
Ya kinka nemo shi?
Eh, to na yi amfani ne da number shi, da yake ina da number shi off head, ina da number shi ta kai.
Ga kai.
Eh, sai na yi amfani da shi haka nan, sai na sa a waya, aka sa Truecaller, sai sunan shi da abin gan shi ya fito. Shi ya fito, sai na sa bincike, na ta bincike dai, sai aka gano gidan shi, aka nemo shi ya zo hannun gidanmu. Kuma aka ce to gashi gashi, aka mai tambayoyi, ya ce eh, tabbas haka ne, bai gaddama ba, ya ansa laifin shi.
Sai
Sai ya nemi cewa to shi bai sani ba ko ina son shi ko ba na son shi yanzu haka halin da ake ciki. Ya ce amma in ina son shi, in ina nan ina son shi har yanzu, to shi zai iya aure na. Sai ni kuma na yi shawara na da yanke hukunci, na ce to zan iya auren shi ko dan saboda kare ma yarinya mutunci. Sai su uwaye na nan sai suka tura mu a can gida, wato Zuru Local Government, a can wurin dangin uba da uwa. Muka je can, ya je ya yi komai, ya yi sai rago, ya ma yarinya suna, ya bata suna Fatima. Aka yi suna, aka ɗaura aure.
To bayan ɗaura aure sai ya dawo da ke nan, a ya ci gaba da ke a nan garin Gusau ko kuma ya?
Eh, bayan aure ya ɗan banni a can gida tsawon wata 2. Sai ya ce a ɗan yi mai haƙuri, zai dawo nan ya neman mu inda zan zauna. Sai na ce to ba matsala. Aka yadda, aka ce to ba matsala, duk wannan ba matsala ba ce, amma kuma abinci, kuɗin abinci dai yana ban muna. Sai ya dawo nan ya nemi wuri a wata ƙaramar hukuma, a wata ƙaramar
A wata ne?
A wata ƙaramar
A cikin garin Gusau ne?
Eh, a cikin Gusau ne.
A Zamfara ne ko dai a cikin?
A Zamfara ne.
Ba a Gusau ba ne da yake nan kun
A'a, ba a cikin Gusau ba ne, wani local government ne ya ajiye. Sai ya nema man gida, ya kai ni nan, ni kaɗai nake a cikin gidan, sai yarinya ta. Muka ci gaba da zama da shi, sai ya zo ya tafi, ya koma ya ce zai je Gusau wurin matar shi.
Kwanan ku da nawa da shi ya kahin ya koma kuma ya dawo Gusau?
Mun yi wata 2 da aka ɗora mana aure da shi. Sai ya banni a can garinmu.
A ma'ana nan garin cikin inda aje ki a lokacin game inda aje ku, kun yi wata nawa ko sati nawa da shi ya ko kwana nawa da shi kafin ya bar wurin?
Kwanan mu ɗaya da shi.
Ya baki?
Eh.
To sai
Da aka kawo ni da 'yan uwana da suka kwana, washe gari sai ya ɗauko su ya kawo su a nan tasha Gusau. Suka hau mota suka koma gida. Shi kuma sai ya mana cefane ya koma da shi can. Da ya koma da shi can sai ya ƙara kwana. Da ya ƙara kwana, to tun daga lokacin da ya ce min zai je Gusau wurin matar shi, to tun daga lokacin bai ƙara dawowa ba, sai ya zo min tare da matar shi. Bai ma faɗa min zai zo da ita ba. Sai na gane su sun shigo. Har nake ce mata ta zauna mana anti. Ta ce ba zama ya kawo ta ba, ta zo ne ta tabbatar da gaskiya ne ko ƙarya ne abin da ya faɗa mata. To don haka nan ita wannan yarinya ya ce shi ba ɗiyar shi ba ce, don haka sai an je an yi test an gano. Tun daga lokacin kuma suka kaɗa kai suka wuce, ya biyo ta suka koma Gusau. Suka koma Gusau, in na kira wayar shi wani lokacin ban samu, wani lokacin ina samu. To Na kira shi na ce mashi ya aka yi shiru-shiru kwana biyu na bajan ka? Sai ya ce mun don Allah in yi haƙuri, shi bai da lafiya ne, yanzu haka ma yana asibiti, an ce wai yana da ciwon taɓuwar ƙwaƙwalwa. Sai na ce a subhanallahi, to kuma shine ba za ka iya faɗawan ba. Sai ya ce to in yi haƙuri. Sai na ce to a wani asibiti kake, sai in zo ganin ka? Sai ya ce a'a, bai bani damar zuwa ba. Ka koga ba zai yi in fita ba ba tare da umarnin shi ba. To tun daga lokacin kuma bai sake dawowa ba, sai da ya zo kawo min takardata. Wani rana ne, ranar Juma'a, ba mu taɓa mance wannan rana. Ya kira ni a waya ya ce mun ina gida, na ce mai ina gida. Sai ya zo, da ya zo da shi da ɗan ɗan shi sai suka zo. Sai ya zo, na ce mai to shiga mana ya zauna. Sai ya ce a'a, ba zama ya zo yi ba, ya zo ne ya ban saƙo, takarda ya kawo min. Ya ɗauko takarda ya bani, na buɗa na gani. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru, me na yi maka? Ya ce ba komai, kawai mun rikirkita mai rayuwa ne, mun canza mai ƙwaƙwalwa, shi ba zai iya ba. Ya ce don haka ya sake ni saki biyu, ita ma matar shi ya sake ta saki biyu, watan uwar gidata. Sai na ce to ya ji tsoron Allah. Sai ya ce min ya fi ni jin tsoron Allah. Na ce ka san a inda ka kawo ni ba ni da uwa ba ni da uba a nan, sannan ban san kowa ba. Sai ya ce min ya fi ni jin tsoron Allah. Na ce to shi kenan.
Bayan ya baki garin, tun da garin baki san kowa a cikin garin ba, kuma gidan gidan haya ne, ya rayuwa ta kasance a nan?
Eh to, da yake gaskiya lokacin da ya ɗauko ni daga can garinmu ya kawo ni a nan garin, sai ya kai ni a wani gida da yake na da wani abokin shi a nan garin. Sai ya kai ni a nan wurin wani sarki ya ajiye ni na a nan muka sauka. To sai na zo na saba da su, idan shi bai nan, tunda ya ja lokaci bai nan, to ni kuma su na sani a nan aka fara sauke mu. Sai in je na in ɗan yo firata, sai in dawo da maraice sai in kwanta. To ka ji yadda rayuwata ta kasance.
To bayan ya saki ki gaba ɗaya, kuma gidan da kika zama shi kika zama, ina kinka tashi kin hakuma ko nan gidan kinka ci gaba da rayuwa?
Eh to, bayan ya sake ni sai na yi ban ko zauna ba, da ya wuce sai na kulle gida na je shi gidan sarkin. Da na je sai nake ce masu kunji kunji abin da ke faruwa tsakanina da mijina, har ma ya ban takarda ya sake ni saki biyu. Sai suka ce inna lillahi, me ya zafi haka? Sai suka kira abokin nan nashi ya zo, sai suke ce mishi ka ji abin da abokinka ya yi, amma dai bai kyauta ba. Shi ne sai shi abokin ya ce to ba matsala, za su yi magana da shi, amma in koma ɗaki na, watan gidan da aka kama mu, in zauna in ci gaba da iddata. To kuma su shi sarkin sai ya ce a'a, ba zai yiwu ina ƴar ƙaramar yarinya ta kuma ba kowa cikin gidan in ci gaba da zama gidan ba, bani da aure. Sai ya ce to in ba damuwa in kwaso kayana in dawo nan gidan shi.
Gidan sarkin?
Eh. Sai na ce ba matsala, sai na koma nan gidan na ci gaba da zama. Kuma na ci gaba da zama, sai suka dai karanci halaye na, sannan kuma suka yaba da ƙoƙarina, suka ji daɗin zama da ni, har suka riƙe ni hannu biyu tsawon shekara 6.
Shekara 6 kuma?
Muna tare da su.
Kinan baki ƙara aure ba?
Eh to, na ƙara aure.
Bayan
Bayan mun rabu. Na ƙara aure, na yi aure a Zuru.
Bayan kin je gida kin ka gamu da wanda kin ka aura, ko shi ya zo Gusau ne ganki aure ki? Ko kuma
A'a.
Na je gida ne, na gaya musu ina da 'yan uwa Zuru, kuma ina da kakata can Zuru. To amma kakata ta kasance ba ta da isasshen lafiya. Sai suka ce min to ba matsala. Aka ɗauki kuɗin mota aka bani. Aka ce to in je in gano ta. Sai na ɗauki jiki na je har can Zuru. Na je na gano kakata. To a nan muka haɗu da wanda na aura. Aure na biyu kenan. A can muka haɗu.
To bayan kun yi aure tare da shi, ya san kala wannan ibtila'in da ya sami rayuwarki ta baya?
Eh, ya sani. Ya sani.
To yanzu kina nan da aure tare da shi ko kuma ya?
A'a, mun rabu gaskiya.
Me yasa kun ka rabu?
Gaskiya abin da ya sa muka rabu saboda matsalar yarinyar nan da na haifa. Ita ta sa muka rabu.
Shi la wasu kamar ki gori ko kuma shi saboda haka na ya ce maki ya rabu da ke saboda bai iya zama tare da ke kina tare da ɗaya wadda ba ta da uba na sunna?
Eh to, gaskiya akwai waɗanda ka gorintawa akan haka nan. Saboda matar shi ma tana mun gori da haka nan, tana ma yarinya gori ko ta sa 'ya'yanta suna mata gori, suna mata wani habaici wanda bai kamata ba. Yarinya sai ta zo gaba ɗaya ta tsargu cikin gidan, ba ta jin daɗi, ba ta walwala a cikin gidan. Kuma shi ya mun alƙawari zai sa ta makaranta kuma zai ɗauki ɗawainiyarta, to babu ko gwada daga ciki. Asali ma shi ne kawo mana rabuwa.
To bayan kun rabu tare da shi, ok, kasancewa irin kwaɗe da aka maki shi yasa ya kamaki da sauransu, shi yasa kun ka rabu da shi ya. To bayan kun rabu da shi, yara ta kasance gare ki?
Eh to, bayan mun rabu da su sai kuma na koma a nan gidan sarki. Sai na ci gaba da zama tun da gidan ya zama min kamar gida. Sai na koma a nan tun da su suka min auren. Sai na koma a nan na zauna.
Kin ka faɗi musu halin da ya kasance?
Eh, na faɗa musu gashi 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 abin da ke nan. Sai suka ce to ba damuwa, in yi haƙuri.
To bayan sun ce maki ba damuwa ke yi hankuri, kin ci gaba da rayuwa can. To wani abu zai kasance ne daga baya ko dai?
Eh to, wani abu sai shi sarkin da ya ga zaman mu haka nan bai yi, duk da dai ya ɗan ɗauki sauran 'yan ɗawainiyar mu, amma sai ya ce bai kamata a ce yarinyar nan ta zauna haka ba. Ya kamata a nemo mafita, a san meye mafita, tunda uban yarinya na zaune kuma yana da rai. Ya kamata a ce ya ɗauki ɗawainiyarta, ɗawainiyar da uba ya kamata ya ɗauka.
To shi ya kawo ki a nan ofishin ko kuma ya?
Eh, shi ne sanadiyar zuwa na nan ofis ɗin Human Rights.
To dai kun ka zo nan Human Rights, me ya kasance? Tunda shi ne zuwan ku na farko wanga shi a zuwan ko kun taɓa zuwa?
Eh, mun taɓa zuwa, har da shi ma an gayyato shi kuma ya taɓa zuwa.
Shi wanda baba wannan ya red?
Eh, kuma ya taɓa zuwa.
To lokacin me ya kasance a nan ofishin?
Eh to, an yi magana ne da shi kuma bai yi musu ba, ya ansa laifin shi. Kuma
Ya faɗi a baki ko kuwa ya rubuta cewa ya yarda ɗiya ta ce?
Eh, an rubuta a rubuce ma. Kuma ya zo ya ce zai dinga ba ta haƙƙinta na ciyarwa 10,000 10,000 duk wata. Amma kuma ba 10,000 10,000 yake badawa ba. Wani lokacin 5,000 ne, wani lokacin 7,000. 7,000 dai kai ma ya fi yawa. To amma ba kowane wata yake kuma ba da kuɗin ba.
A waɗannan kuɗaɗe da ya maki alkawali lokacin zai rinka baki, ke ya ka ba ko Human Rights ya ka ba?
Ni yake ba. Dan lokacin ma an ba da shi akan namba ɗin shi sarki.
To sai shi sarki ya ga renin wayan shi ma ya yi yawa, kai ya ɗauke shi kamar ƙaramin yaro. Tunda yana cewa sai ya kira ya ce wai ai ya ba da kuɗi, kuma alhalin bai tura su ba. Kaga ka a ga kamar sarki karya yake a matsayin shi na babban mutum. Sai ya ce to shi ya ɗebe hannun shi da wannan kuɗin, shi ka sake turo mai kuɗi. Zan ba da account number ɗina, sai ya ringa sanya min kuɗin ciki duk wata.
Yanzu in na fahimce ki, kuɗin ne ya babbawa?
Gaskiya an yi tsawon wata 3 ma bai ba da kuɗi ba.
Kuma to in kin kira shi yana ɗauka ko kuwa?
In na kira shi ban samun shi.
Kwata-kwata. To yanzu da ke tana ci gaba da zuwa makaranta ko da ya?
A'a, gaskiya yanzu ba ta karatu.
Zanna take?
Eh, ba ta karatu.
Ta kai shekara nawa?
Shekara 8.
A yanzu kasancewa ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ki da bai, ko in ce yarinyar ki, kina ganin abun yi ne abbe da yi ko abbe da shi, ko kuma dai kawai son rai ne?
Gaskiya yana da abun yi, hasali ma babba ne, babba ne a cikin wannan gwamnatin jihar Zamfara.
Wagga gwamnatin mai ci ko da ta wuce?
Wannan gwamnatin mai ci.
Ga kike zo a wannan ofis, me kika so a maki?
Ina son wannan ƙungiya ta Human Rights ta taimaka ta a kwato mini haƙƙina wurin shi, daga haƙƙina har na ɗiyata. Asali ma tunda shi ne silar ɓata min rayuwa, sannan da durƙushe min karatuna a lokacin ina SS2, wannan ya zo ya kasance tsakanina da shi, sai karatuna ya tsaya. To kuma shi mutum ne, babban mutum ne, ba wai rashi ba ne, yana da shi, yana da abin da zai ɗauki nauyina har da na yarinyata. To amma babu ko ɗaya wanda yake. Ina son dan Allah ta taimaka, saboda ina son in yi karatu, saboda in cimma wani buri na da nake son yi, zan iya taimakon kaina da kaina. Yarinyata, saboda yanzu haka ba ta karatu. Ba ta karatu, tana a zaune gida, ba ta makaranta. Sannan muna da matsalar abinci, ko wurin zama ma akwai takura.
Kuma yanzu da sutura da komai duk ke kama
Da sutura da komai ni ce, hatta ma abincinta ni ce, in na yi wanki ni ce, komai ni ce.
Allah samu dace.
Sunana Kumar Hassan Haruna Kurangano, sakataren Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan matashiya dududu shekarunta 24, amma ga ta da ya shekara 8, wanda kamar da ta faɗa cewa wani ne daga cikin al'ummar jihar Zamfara ya yi mata ciki har ta haihi wannan yarinya tun tana shekara 14 ta haihi wannan yarinya. Gashi yarinyar ta fara girma kuma har an kawo case ɗin wurinku, amma kuma ya alƙawarin zai ci gaba ɗaukar ɗawainiyar yarinyar kuma ya kasa, wanda ita tana ganin cewa a halin da ake ciki ya kashe mata rayuwa saboda ba ta da halin da za ta ci gaba da ƙila ɗaukar ɗawainiyar rayuwarta, kasancewar ga ta kuma marainiya, ba ta da kowa a duniyan nan, uwarta ta rasu, abin ta rasu tun tana karama. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin tabbatar da cewa dukkanin ɓangarorin biyu an yi abin da ya dace?
Alhamdulillahi, kawai bayanin da kaji ita Jamila ta yi magana a kai, wannan al'amari haka ne ya faru, kuma cikin iyawa Allah lokacin da ta shigar da kokenta a kai, mun yi ƙoƙari, mun yi wato mai inviting na kiran shi wanda taka koki a kan shi din, kuma muka yi duk abin da ya kamata ya zama muka yi, ya tabbatar da cewa lallai bai da musu akan cewa yariya ɗaya shi ce, kuma ga hanyar da suka fara samun yariya.
Iyaka daga baya au ya dawo ganin haka nan shi yasa sai dawo sai ya aure ta, wanda yake sun shirya wancan abun tun ga wannan lokacin. To muka ce to tana koke ne akan batun magana haƙƙinta na magana yanzu gashi kai abandoning nata, ka bata da yariya, ita ce ke take responsibility ɗinta. Ya ce lalle haka ne duka, bai da musu akan haka. Muka ce to me yasa haka? Ya ce eh, sun dan samu matsalar rashin contact ne tsakaninsu. Muka ce to yanzu gashi kuma kun dawo gabanmu. Muka shirya da duk abin da ya kamata, muka sa shi, shi da kanshi ya yi rubutu cewa bai da musu akan ya tashi ce, in ma da ana tunanin cewa ba tashi bace ba, ya tabbatar mana cewa bai da musu akan ya tashi ce. Mun yi wannan da shi rubuce ya rubuta mana, kuma akwai shaidun mutane baya ga rubutun. So amma abin mamaki, tare da alkawarin da muka yi da shi cewa to zai ci gaba da kulawa da ita da kulawa da harkar karatunta, to yanzu kusan wata 3 kawai bayan da ta yi a kai cewa ya babbata kuɗin, wanda yake mu kuma bata sake dawo mana da cewa lallai tabbas ya babbata baɗin sai yanzu. To muka yi tunanin cewa muka duk da haka muka yi ta neman shi. Tun ina neman shi, ni kaina nan na kira shi. Bayan na kira shi, ya tabbatar mana cewa lalle an samu akasin saboda matar shi bata lafiya, amma duk lokacin da ta samu, don Allah yana son ya dawo ya zo ya faɗa mana. Muka cewa ba ma sai ka dawo, tunda in ana magana mutum na cikin wani yanayi, tunda ita tana cikin wani yanayi, ko ba baka Allah bai hore ma wannan abin da zaka ɗauki nauyin ta baka ci gaba da bata ba.
Bai hana mai ba.
Allah bai hana ma ba. To saboda haka akwai buƙatuwar ka bata, mu ba sai ka dawo mana, kahin ma ka dawo mana, a ka je ka ci gaba da bata wannan haƙƙin da aka riga aka yarjejeniya akai. So nan ne ya dawo kuma ya bari bai bata ɗin ba. To muka dai bi matakai wanda yake yanzu haka mun riga mun shirya matakai waɗanda muka ganin na doka da na shari'a, waɗanda mun tanade su, waɗanda za mu ɗauki duk matakin da muka ganin ya kamata mu ɗauka a kai, insha Allah za mu ɗauka a kai. Wanda yake mun ga tun farkon cikin issue ɗin akwai zalunci, akwai kuma ƙuduri na ci gaba da cutarwa da kuma tauyeta da kuma wato kawai bayanin da kokin bayanin ta riga ta gabatar na cewa ya tarwatsa mata rayuwa, wanda yake ummul haba'isin wannan abin ne yasa ya jefa yaren nan ta karatu. Kuma wancan abin ma da aka riga aka yi na bata mata rayuwa da yi, wanda yake tun tana SS2 ne, kusan in kai yi calculation ga shekarun ta 24 zuwa yanzu, za ka kusan tana yan shekara 16 ne ya bata mata rayuwa. Abin da ya riga ya faru ya faru. So mun yi unhwani da duk wani husulufi da wani jan hankali da za mu yi amfani da shi domin mu ja hankalin shi ya gane, amma bai gane ba. So a shirye muke, insha Allahu mun shirya yanzu haka duk wani mataki da ya kamata ya zama ɗauka, mun yi magana da lauyoyinmu na duk matakin da ya cancanta mu ɗauka za mu ɗauka akan shi, saboda duba da cewa wannan mutum ba wai ƙaramin mutum bane ba, a mutum ne, babban mutum ne wanda yake yana tare da yana wato yana cikin wannan gwamnatin ta wannan jiha. So ba rashi bane bai da shi, a ko wata manufa. Kuma in Allah ya so ya da duk ma manufar da yake da ita akai, insha Allah za ta bayyana, kuma Allah bai barin zalunci. Muna da tabbacin cewa har gwamnatin da ke ci yanzu ba ta ɗauka duk wani abu da ya shahi issue da ya shahi zalunci ko yaudara ga wani mutum. So saboda haka da yadda Allah mun ɗauki duk wani mataki na shari'a ko na doka da ya cancanta akan nema mata haƙƙinta da ita da yarinta akan, insha Allah.
A mutane da dama, ko in ce ita kanta ta bijiro da wani abu na cewa tana so baya ga ɗaukar ɗawainiyar ɗiyatar ta zama dole gare ita ma ya ɗauki nauyin kai ta makaranta ta yi karatu, domin shi dakushi mata rayuwarta na ci gaba da wancan karatu lokacin da tana kahin wannan abu ya kasance da ita. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za ku ce a kai?
Wannan gaskiya ne kuma shine daidai, wanda yake mu kan mutum harko mai supporting ɗin hakan, amma da saboda mun riga mun yi tun wancan lokacin mun zauna da ita, mun ce mata kina da sha'awa da ki koma ki yi karatu, tun da yanzu gashi kina cikin wani hali, sannan kuma dan support din ta ka samu na gudunmuwa da ta ka samu, yanzu an waye gari ba ta da kowa, waɗanda ma take suke riƙe su ma akwai kasawa da rauni. To ƙarshe shine ta nuna mana cewa yanzu muka ce amma ta je ta yi shawara, saboda shi komi dole ka ba mutum gaba ka wata kafa wadda zai je ya zauna ya nazari a kai. To shine ta damun da wanga nazarin, kuma a shirye muke na lalle tabbacin shine matakin daidai dama, tunda shine destroy din life ɗinta. To yanzu kuma akwai buƙata a dawo a sake reconstruction nashi, insha Allahu, na mu dawo a sake gina abun da a daidai Na duk wani haƙƙi nata na wanda aka aje ba ai ba, da yadda Ubangiji mu tabbatar cewa an yi mata abu, don ya Adam ce akwai buƙatu a ce a bi mata kadin matsalarta domin tabbatar da a mata adalci.
Wasu na ganin ayyukan da kuke yi ka sare domin taimakon al'umma ko kuma ceto su daga cikin wani ne da suke ciki. Ga mai son tuntuɓa ku wanda ke nesa ko kuma wanda ke kusa na son ya san ofis ɗinku, mecece lambar da za a yi tuntuɓa ku? Sannan kuma ina ne ofishinku na dindindin domin kawo maku ƙorafi ko da wani abu zai cizgo?
Ofishinmu yana nan a ofis number 2526 da ke nan Kambar Plaza, a kusa ga Dole, da ke nan cikin Gusau, jihar Zamfara, wato hanyar Gamman House da ke nan cikin garin Gusau. Sannan kuma za a iya tuntuɓa mutum namba waya kamar haka: 08131963457. Wannan shine.
To Allah samu dace.
Amin ya rabbi.